Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu sauraro, ga mu da ci gaban tarihin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, da muke kawo muku shi daga wannan channel namu mai suna Komai da Ruwan Kami MY, a inda a wancan kashi da ya gabata na ainihin audio ɗinmu muka ce ya zama kashi na 10. To yanzu kuma za mu shiga kashi na 11, inda muka yi magana hijira Annabi, sai da amincin Allah su tabbata gare shi, a wancan ainihin shirin namu, wato na 10 da ya gabata. To insha Allah za mu shiga kashi na 11, wanda kuma shine babi na 7 a cikin littafin, sannan kuma juzu'i na 3, wato littafin nan wanda ainihin marigayi Alhaji Abubakar Imam ya rubuta. Allah ya yi masa rahama, Allah ya gafarta masa. To za mu dora daga inda muka tsaya. Wannan babi na 7 yana cewa jihadi, wato yana cewa jihadi. A cikin tarihin annabawa da dama, in ka karanta za ka riƙa gamuwa da mu'ujiza iri kaza, da mu'ujiza iri kaza, da mu'ujiza iri kaza, waɗanda suka nuna a zamanin su na duniya. Amma in ka karanci tarihin Annabi ya da amincin Allah sabbata a gare shi, sai ka ga shi tun daga haihuwarsa har fakuwarsa har yanzu ga abin da ya bari mu'jiza ce Allah ya saukar don ta zama aya wadda za ta ƙara tabbatar wa ɗan adam cewa Allah shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya. A juzu'i na 2 na wannan tarihi mun bar ku ga labarin yadda Annabi ya yi hijira bisa ga umarnin maɗaukakin sarki Allah, ya taso daga Maka ya komo Madina. Wannan tasowa ta Annabi daga Maka zuwa Madina ita ake kira hijira. Daga wannan shekara ne ake fara ƙidayar shekarun musulunci, ba daga haihuwar Annabi ba kamar yadda Kirista ke yi ba na kamar yadda Kirista ke yi. Kun karanta a juzu'i na 2 yadda kafiran Maka na lokacin su Abu Jahali suke ta fitinar musulmi da yadda suke ta burin su zo su halaka su. Saboda haka ne fa a cikin watan Rajab, hijira na da shekara 2, ya zaɓi mutum 12 ya sa su ƙarƙashin wani wai shi Abdullah ibn Jashi, ya ce su je wani wuri da ake kira Nahla su riƙa dako, su riƙa wato su je su riƙa dako domin kada abokan gaba su farwa Madina ba labari. Abin kaddara, suna isa Nahla sai ga ayarin waɗansu fatake na Maka sun sauka bakin wata rijiya. Da su Abdullah suka buƙaci ruwa, sai ayarin nan suka hana su. Daga nan sai faɗa ya tashi a tsakanin su, aka kashe mutum guda cikin ayarin na Maka, aka kama biyu suka komo Madina da su wai ganima. Wannan al'amari da su Abdullah suka aikata ya ɓata ran Annabi ainun ainun, domin shi bai aike su yaƙi da kowa ba. Ya zargi Abdullah ƙwarai da aikata wannan aiki, ya ƙi karɓar ganimar, ya saki waɗanda aka kamo, ya sake su kuwa cikin daraja da girmamawa. Kun ji abin da ya auku a Madina. To me ya faru a Maka da jin wannan labari? Wannan ai ba sai mun gaya muku ba. Yaya lafiyar kura bare ta yi hauka? Dama mutanen Makka suna can suna wasa takubba, suna ɗamara, suna tara dangi, jira kawai suke yi su sami ɗan dalilin da zai sa su auka wa Madina. To ga dalilin ya samu. Jaruman Maka suka shiga fartar ƙasa suna cewa sai mun niƙe Madina duk da abin da ke cikinta. Waɗansu mutanen Makka kuwa da suka sami labarin abin da Annabi ya aikata ga Abdullah, sai suka ga wannan al'amari dai ƙaddara ce, bai kamata saboda ita a ji yaƙi Madina ba. Suka ce sun tabbata idan mutanen Makka suka aika ga Annabi diyar wannan rai da aka kashe zai biya, kada a je yaƙi. Da ji manyan maƙiyan Annabi sai suka riƙa cewa wai wannan zance ne na matsorata, su ba za su ji shi ba. Shikenan sai kafirawa suka yi dabo da dama ana jira ne, suka yunƙo daga Maka da runduna ta barde mutum 1000. Kowa na girgiza kansa kadi, ya yi wa kansa kirari, ni ɗan wane jikan wane. Suka tinkaro Madina. Wannan shi ake kira yaƙin Badar.
Ga sunan sun nufo Madina da niyyar su zo wai su niƙe Annabi, su niƙe mabiyansa, su niƙe Madina. Asali dai wai su niƙe addinin Musulunci dukkansa su huta. Da Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ji labari ga maƙiyan nan tafe da niyyar halaka su, sai ya tara jama'arsa Muhajirun da Ansar, wato waɗanda suka biyo shi daga Maka, da mutanen Madina waɗanda suka karɓi Musulunci. Duk sahabban nan na Annabi suka karɓa masa da kalmar yarda. Tsaya ma mu fassara muku kalaman da wani sahabi Sa'adu bin Mu'azu ya ba Annabi amsa da shi. Ga abin da ya ce: Hakika ya Rasulallah, mun yi imani da kai, mun gaskata ka, mun shaida abin nan da ka zo da shi gaskiya ne. Mun ba da alƙawuranmu ga wannan, muna ɗamfare da kai, masu saurare da aikatawa ga duk abin da ka ce. Ci gaba ya annabin Allah ga abin da kai nufi, muna tare da kai. Na rantse da sarkin nan da ya aiko ka da gaskiya, da za ka ce ka ja mu mu faɗa bahar, da sai ka ga mun faɗa tare da kai. Ba mutum ɗaya ba a cikinmu, wato ba mutum ɗaya a cikinmu wanda zai tsaya a baya. Ba mu ƙi ba ka ja mu gobe mu gamu da abokan gabanmu. Ya annabin Allah, ja mu je bisa ga albarkar Ubangiji. Wannan amsa fa ta ƙara ba Annabi ƙarfi. Ya ba da oda aka yi ɗamara aka fita, aka nufi wani kwari da ake kira kwarin Badar, don a tarihi, wato don a tari abokan gaba. Rundunar Annabi duka-duka ta mutane 313 ne kaɗai, da dawaki biyu da raƙuma 70. Galibinsu kuwa ba gwanaye ba ne a fagen yaƙi, sai dai a fagen imani ga Maɗaukakin Sarki Allah. Da suka sauka sai Annabi ya ɗauko Sayyidina Abubakar, suka rabu da sansani, suka milla suna sansanin labarin abun gaba. A can suka gamu da wani tsoho, suka tambaye shi yalla ko yana da labarin rundunar Muhammadu, kuma yalla ko yana da labarin rundunar mutanen Makka. Tsohon nan ya ce, ina da shi, amma ba ni gaya muku sai ku kun gaya mini daga ina kuke. Sai Annabi ya ce, a'a, kai dai fara gaya mana, sa'annan mu mu gaya maka. Tsohon nan ya karɓa ya ce, ya sami labari rundunar Maka sun taso ran kaza. Idan labarin da aka gaya masa gaskiya ne, yau suna wuri kaza kenan. Ya ci gaba da cewa Muhammadu kuma da rundunarsa ya sami labari sun taso rana kaza. Idan labarin da aka gaya masa gaskiya ne, yau suna wuri kaza. Ya kuwa faɗi daidai inda suke dukansu. Sa'an nan ya dubi su Annabi ya ce, to yanzu kuma sai ku gaya mini daga inda kuke. Suka ce masa, mu mun fito daga Ma'i ne. Ba su tsaya wata magana ba kuma sai suka yi gaba, wato sai suka yi baya suka koma ga jama'arsu. Suka bar tsoho yana cewa sun fito daga Ma'i. Wace Ma'i suke nufi? Ko ma'in Iraq? Ku lura fa, tsohon bai san da Annabi yake magana ba. Allah ya rufe masa wannan basira. Kashe gari kuma Annabi ya sake fita dai sansanin labarin rundunar Maka. A can ya haɗu da waɗansu mutane biyu, ya tambaye su labari, suka ce masa rundunar Maka kam tana wuri kaza. Annabi ya ce, kuna iya gaya mana yawan mutanen? Kuna iya gaya mana yawan mutanen da ke cikin rundunarsu? Suka ce, a'a, ba mu san yawansu ba. Annabi ya sake tambayar su, raƙuma nawa suke sokewa kowace rana domin abinci? Mutanen suka ce, wata rana 9, wata rana 10. Sai Annabi ya ce, yawansu wato tsakanin mutum 900 kenan da 1000. Amma Annabi ya sake tambayar su, su wane ne cikin mashahuran Maka waɗanda ke tare da wannan runduna? Suka ce akwai ɗan Utubatu, wato akwai dai Utubatu ɗan Rabi'atu da Shaibatu ɗan Rabi'atu da Abu Jahali ɗan Hisham da Suhailu ɗan Amru. Da jin haka sai Annabi ya nufi jama'arsa ya ce musu, Ga makanan dukanta ta tinkaro ku. Daga nan Annabi Muhammad ya da amincin Allah sabbata a gare shi ya koma gefe guda ya shiga roƙon Ubangijinsa yana cewa, ya Ubangijinmu, ga rundunar Qurayshawa ta gabato cike da alfaharinta, suna buri wai su hana a yi biyayya ga umarninka, suna ƙaryata manzonka. Ya Ubangiji, ina roƙonka nasarar nan da ka yi mini alkawarinta. Gari na wa'aiwa aka yi arba da rundunar kafiran Maka, aka shaya daga. Tun kafin a fara, Annabi ya ba jama'arsa albishir cewa aya ta sauka, an ba shi labari suke da nasara. Suka ɗauki hamdala da kabbara. Annabi ya sake cewa jama'arsa, amma fa su sani, Allah bai ba su izinin su kashe mutum guda ba daga cikin abokan gaba sai in su sun fara kisansu. Shine shikenan barde aka yi kabbara, wato barade aka yi kabbara, aka fara gwabzo. Can sai wani jarumin barde na kafiran Maka wanda ake ce mishi Utubatu ya fito ya yi wa kansa kirari. Sahabbai uku daga cikin sahabban Annabi suka zaburo, su ne Auf da Mu'awiya da Abdullah dan Rawahata, da Mu'awizu da kuma Abdullah dan Rawahata. Sai manyan baraden Maka suka tambaye su, ku ne suwa, ku ne suwa? Suka karɓa musu, suka ce barade ne daga cikin baraden Annabi waɗanda ya iske a Madina. Sai kafiran Maka suka ce, ku tafi ku ba mu wuri, ba ku isa mu shaya daga da ku ba, mu ba saboda irin ku muka zo ba, ba mu buƙatar ku. Daga nan sai wani barden kafiran Maka ya hura hanci ya kira ya ce, ya Muhammadu, turo mana tsararrakinmu, wato turo mana tsararrakinmu daga mutanenmu da suka gudo daga Maka. Daga nan sai Annabi Muhammadu ya da amincin Allah subhanahu gare shi ya dubi baraden sai ya ce, tashi Ubaidatu, tashi Hamza, tashi Aliyu. Annabi bai gama rufe baki ba sai baraden nan uku suna tsakar fage, kowannensu yana girgiza kan sakalinsa yana kabbara. Da ganin su sai wani barden Maka ya tambaye su, ku ne suwa? Ubaidatu ya ce, ni ne Ubaidatu bin Haris. Sayyidina Hamza ya ce, ni ne Hamza sayyidina, ni ne Hamza. Sayyidina Aliyu ya ce, ni ne Aliyu bin Abi Talib. Sai suka ce madalla, sai suka ce madalla, yanzu kam ga daidai da mu. Daga nan malam na bar maka sani. Kura ta turnuƙe, kura ta murtuke. Can sai aka ji karga, wato garga Aliyu ɗan Abi Talib radiyallahu anhu yana kabbarawa. A duba fage sai ga kafiran uku da suka tare su suna mirgin mirgin cikin jini. Wannan nasara ta fusata rundunar kafiran Maka, suka zaburo gaba ɗaya su duka dubu, wai za su haɗiye rundunar nan ta Annabi mai mutum 300. Allahu akbar. Fagen ya yi baƙi ƙirin, fagen yaƙin nan ya baƙi ƙirin da ƙurar barade. Musulmi a cikin rundunar kafirai suka koma kamar furfura a bisa kan yaro. Ana cikin yaƙi ƙura ta turta murtuƙe, sai aka zo wa Annabi da kan Abu Jahali, aka ce masa, ya annabin Allah, ga kan Abu Jahali Abdullah. Annabi ya dubi kan kafiran ya ce, kan kafirin ya ce, Allahu akbar, iko ya tabbata ga sarkin nan da ba shi da abokin tarayya. Ana cikin wutar wannan bakin yaƙi, mazaje idan duna sun juye, sai takobin wani sahabi na Annabi wanda ake kira Okashatu ya kare, sai ya zaburo ya zo ga Annabi don ya karɓi wani. Annabi ya karyi reshen itace ce masa, je ka yaƙi da wannan. Da Okashatu ya girgiza reshen nan na hannunsa sai ya ga ya zama kan sakali shafau. A cikin tarihi har ana kiran wannan kan sakali na Annabi da suna Al'aunu. Asali dai rundunar nan ta Annabi Muhammad ya da amincin Allah subhanahu a gare shi da mutum 300 ita ce da ƙarfin ikon Allah.
Ba da ƙarfinsu ba suka yi wa rundunar kafiran Maka kaca-kaca ta barade 1000. Da kafiran Maka suka gudu, sai musulmi suka shiga fagen fama domin su ga gawawwakin manyan Maka waɗanda suka kashe. Annabi ya dubi gawawwakin nan na mashahuran Maka ya ce, ya ku masu bauta wa gumaka, ya Utbatu bin Rabi'a, ya Shaibatu ibn Rabi'a, ya Umayyatu, ya Abu Jahali ibn Hisham, na ce ko yanzu kun ga abin da Ubangiji na ya yi mini alkawari gaskiya ne? Kuna tare da annabinku sai kuka ƙaryata ni, amma sai ga waɗansu sun gaskata ni. Kuka kore ni, sai kuka ga Allah ya sa waɗansu sun bani wurin rabawa. Kun zo ku yaƙe ni, gashi kuma Allah ya bani nasara bisa kanku. Sahabban annabi suka ji yana wannan magana da gawoki, sai suka ce masa, ya annabin Allah, yaya za ka rinka magana haka da matattu? Annabi ya karɓa musu ya ce, ai ko ku da kenan ba ku fi su jin abin da nake faɗa ba, amsa ce kawai ba su da ikon bani. Daga nan annabi ya tada Abdullahi bin Rawahata ya ce ya yi maza birnin Madina ya kai albishir. Ya zabura sai birni, ya iske Sayyidina Usmanu a masallaci domin shi aka bari a gari. Ya ba shi labari, ya zana masa sunayen mashahuran maƙiyan annabi waɗanda aka kashe, wato su Abu Jahali, su Abu Jahali. Sayyidina Usmanu ya ce, kai gaskiya kuwa ce kake gaya mini? Abdullahi ya ce, na'am, wallahi gaskiya ce nake gaya maka. Sayyidina Usmanu ya yi kabbara kuma ya yi hamdala ga Ubangiji. Daga baya annabi Muhammad tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya tinkaro Madina tare da rundunar sahabbansa. Ga kafiran Maka da yawa waɗanda aka kama da hannu an taso ƙeyarsu. A ran nan birnin Madina wane ranar kowace irin idi. Da aka lissafta sai aka ga ashe mutum 14 kaɗai ne musulmi suka rasa, kafiran Maka kuwa mutum 70 duk manyan barade. Wannan yaƙi na Badar shi ya zama ɗigon bismillah ga jihadodin da Afdalul Mursalina ya yi a zamansa na duniya. Muhimmancin wannan jihadi a cikin tarihin musulunci baya musultuwa. Wannan nasara ta Badar ta jijjiga dukkan makiyan musulunci na lokacin. Ta haka wannan nasara ta zama alfijir wanda ya nuna gabatowar asubahin musulunci. Wanda ke shakkar gaskiyar wannan sako na annabi duk a ran nan a jinin jikinsa ya fara jin cewa gaskiya dai ta bayyana, ƙarya kuma sai ta yi ta kanta. Waɗanda in sun ji sunan annabi ko kalmar musulunci sai su yi tsaki, yanzu da sun ji ba girma ba arziki, ba da ma sun san dalili ba, sai su ji jikinsu na kaɗuwa, cikinsu yana ƙudululu, wato sai su ji jikinsu na kaɗuwa, ciki ya yi ƙudululu. Bari ku ji abin da wani mashhurin bature Sir William Muir ya faɗa akan labarin wannan yaƙi na Badar cikin tarihin da ya rubuta. Ba akan yana son yabon annabi ba, amma a wannan wurin tilas ya ce lallai a yaƙin nan na Badar Muhammadu yana da abin da ya kamata ya yi takama da shi, har ya ce Allah ne ya taimake shi, domin kuwa ba nasarar kawai ta ba da mamaki ba, kamar yadda mutum 300 suka rinjaye mutum 1000. Kuma banda wannan, waɗanda aka kashe na mutanen Makka duk zaɓaɓɓun baradinsu ne. A bisa ga haka kuma mutanen Madina na komawa gida ba da daɗewa ba sai ga labarin cewa Abu Lahabi manyan uban kafirai shi kuma ya mutu. Kun ji abin da baturen nan ya faɗa.
Da zuwa annabi ya raba wa musulmi bayan yaƙi waɗanda aka kamo, ya ce musu kowane musulmi ya ba nasa bawan yaƙi, wato ya ba nasa bawan yaƙin abinci dafaffe, shi kuwa mai riƙe da bawa ya ci dabino. Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, mabuɗin abin da ya kasance a rufe, cikamakin abin da ya rigaya, mataimakin gaskiya da gaskiya, mai shayarwa ga tafarki madaidaici, ka ji halin nasa. Wannan babban darasi ne a cikin misali wanda ya fara koya wa duniya. Musulmi suka yi ta mamaki, amma kuma suna cikin umarninsa. Da musulmi Da musulmi na tsammanin sun sami ganimar bayan yaƙi, amma kaga Annabi bai riƙe su haka ba, sai ya yi musu arziki a gida su fanshi kawunansu, marasa arziki kuwa su yi alkawari ba za su sake ɗaukar makami ba don su yaƙi musulmi. In sun yi haka a sake su. Malamansu kuwa Annabi ya ce fansar kansu ita ce su koyawa 'yan musulmi rubutu da karatu. A bisa ga umarnin Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, musulmi suka riƙe fursunonin nan na yaƙin Badar da zuciya wadda ke cike da alheri da taimako, saboda irin daɗin da fursunan nan na yaƙi suka ji. Har daga baya wani daga cikin su fursunonin yake cewa, Allah ya saka wa mutanen Madina da alheri, muna kamammu fursunonin yaƙi, amma sai suka sauka daga bisa raƙumansu su ba mu mu hau, su kuwa su yi mana zagi a dafa abinci. In sun ga ba zai isa ba sai su ba mu, su kuwa su dangana da cin ɗiyan dabino. To bayan yaƙin nan na Badar ba sai mun ƙara faɗa ba. Abinda muka ce a baya zai nuna wa kowa ya sani cewa Annabi ya fuskanci haɗari ne kenan. Ga misali, da mutanen Makka suka ga a fagen fama abu bai yi ba, nan sai wani wai shi Umair da Safwan suka gamu a wani wuri da ake kira Hajar, su biyu suka kulla shawara sabuwa ful, wai ta yadda za su fille kan Annabi. Sai Umair ya shafo wa takwabinsa guba, ya sunno shi yana cewa wai shi ya zo ne ya fanshi ɗansa da aka kama a yaƙin Badar. Yana shigowa, sabon Annabi suka lura da niyyarsa. Sayyidina Umar ya zabura zai murɗe wuyansa, Annabi ya ce ya dakata. Ya dubi bako Umair ya ce, wato ya dubi bako Umair ya yi masa maraba, sa'an nan ya tambaye shi, ya Umair, me ya kawo ka nan? Umair ya ce, na zo ne in fanshi ɗana. Sa'an nan Annabi ya ce, to wannan takobi da ka maƙe fa? Sai Umair ya yi rakwas kuma ya yi wato kunya ta ci gashi. Annabi ya ci gaba da cewa, abin nan da kuka kulla ku biyu da kai da Safwan a Hajar duk muna sane. Umair ya yi saƙo yana zato tasa ta ƙare, ya kasa kunne yana shiri, wato yana shiri ya ji Annabi ya ba da oda a kashe shi. Sai bai ji haka ba, saboda ganin irin wannan zuciya ta Annabi ta gafara ga masu laifi. Sai Umair ya yi sanyi, ya tabbata lalle al'amarin Annabi Muhammadu na Allah ne. Saboda haka nan take ya ce ya musulunta. Allahu akbar. Ya Allah, ka da tsira ga shugabanmu Annabi Muhammadu, mabuɗin abin da ya kasance a rufe, cikamakin abin da ya rigaya, mataimakin gaskiya da gaskiya, mai shayarwa ga tafarki madaidaici. Kun ji abin da ya gudana ga musulmi bayan wannan nasara ta Badar. To ina labarin abin da ya gudana ga kafiran Maka? Su waɗannan tun da waɗanda suka saura suka ba da baya a guji, ba su zame ba sai gida. Labari mai bakanta ciki ya cika birnin Makka. Aka tafi aka ba Abi Lahabi wannan bakin labari, domin shi bai fita yaƙin ba, a gida ya zauna, amma ya aika da Asi ɗan Hisham ya wakilce shi a fagen fama. Dama ga al'adar Larabawa na wannan lokaci, idan za a yaƙi tilas ne babban mutum ko ya je ko ya aika da wakilinsa. To da wannan labari ya shigo kunnen Abi Lahabi sai ciwo, shikenan sai mutuwa. Ashe dama tasa mutuwar tana biye da shi ne, jira take yi sai kunnensa sun jiye masa abin da ya faru tukun, sa'an nan ta gama masa aiki. Saboda tsananin bakin ciki sai matan Maka suka aske kawunansu don bakin ciki an kashe musu mazaje. Amma sai aka lura duk abin nan matar sarkin Maka na lokacin Abu Sufyan ba ta zubar da ko digon hawaye ba, ita kuwa ana kiranta Hindu ‘yar Utbatu. Da ‘yan uwanta mata suka tambaye ta abin da ya hana ta kuka, gashi an kashe mata uba da ɗan uwa da amme da dangi, sai ta karɓa ta ce, in yi kuka domin matan musulmi da ke Madina su sami labari, su sami abin yi mana ba'a. To
In na yi kuka saboda me? In da ma na san kuka zai iya cire mini baƙin ciki ne da na yi, amma ba shi iyawa. Shikenan Hindu ta zauna ba ta shafa mai, ba ta kitso, ba ta wanka, ba ta sake kuma kwantawa tare da mijinta ba, sarkin Maka, wai sai ya ɗauko fansa. Shi kuma sarkin ya yi rantsuwa, ya ce ba zai kusanci ya mace ba sai ya yaƙi Muhammadu ya ɗauko fansa. Ku lura fa, muna rubuta ko muna kawo muku wannan, wato muna rubuta ko kawo muku suna annabi ne wani shirin namu Muhammadu a haka ba domin rashin ladabi ba ne, sai domin ku fahimci yadda abokan gaba ke kiransa kenan a lokacin, ba wata kalma ta ladabi. Kun san ba su yarda su ce masa annabi ba, domin kuwa a lokacin ba su yarda annabi ne shi ba. To, kun ji halin da kafiran Maka ke ciki saboda baƙin cikin nasarar nan da musulmi suka samu bisa kansu a yaƙin Badar. Saboda wannan baƙin ciki da kafiran Maka suka koma gida, sai sarkinsu Abu Sufyan ya sake ɗamara, ya taso ba da ma ya tsaya wani babban shiri ba, ya kwaso barade mutum 2,000 ya nufo Madina. Wato kun ga rundunarsa wannan ta riɓa ta farko sau biyu kenan. Gashi nan gashi nan ya dawo. Kwaram annabi ya sami labarin su, nan da nan shi kuma ya shiryo runduna ya fito a tarye su. A wannan karo rundunar musulmi bata tsaya wani cane, wato bata tsaya wani cane na cane ba, sai ta auka musu bagatatan. Ta haka rundunar Abu Sufyan ta gigice ta yamutse. Cikin wannan gigicewar sai duk suka fashe suka yi baya da gudu. Cikin gudun ne suka yi ta zubar da guzurinsu na abincin da suka yi na abincin da suka yi wa na soyayyen gari, shine ake kira sawiki da Larabci. Musulmi kuwa suka fafaro su da kora, suna tafe suna tsintar salkunan garin da suke gudu suna zubarwa. Saboda haka ne ma ake kiran wannan yaƙin yaƙin sawiki, wato yaƙin zubar da gari. Kada ku manta fa, sarkin Maka Abu Sufyan har yanzu dai bai kusanci ya mace ba, domin ya ce ba zai kusance ta ba sai ya ɗauko fansa. Gashi ya tafi an ƙara koro shi, fansa ta zama biyu kenan. Saboda haka ido a rufe ya shigo tara saboda haka ido a rufe ya shiga tara ɗimbin runduna, ya yi ta biɗar gudunmawa daga waɗansu ƙabilu, ya samu daga ahalin Jamamata da Bani Kananata da waɗansu. Ya dai himmatu ga ƙulla runduna wadda ko'ina ta tinkara a girgiza, wato wadda duk inda ta tinkara a girgiza. Mun san yanzu muna tsakani a labarin jihadodin annabi, amma duk da haka a wannan wuri ba mu iya wuce wannan shekara sai mun ba da labarin, wato ba mu iya wuce wannan wuri sai mun ba da labarin wani babban abu da ya auku ga musulunci a wancan lokacin. Wannan babban al'amari shine auren Nana Fatima, diyar Annabi Muhammad, ya da amincin Allah su tabbata a gare shi. A wannan shekara ne annabi ya aurar da ita ga ɗan amminsa Sayyidina Ali, Aliyu ɗan Abi Ɗalibi. Sayyidina Aliyu ko shine ya zama halifa na huɗu bayan annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya yi wafati. Wato Sayyidina Ali ko shine ya zama halifa na huɗu bayan annabi. Amma dai muna zuwa kan wannan labari na halifofi inda rai, kada in yi muku tsalle. To, wannan aure ya shiga cikin abubuwan da duniya ke mamakinsa game da halayen annabi, domin kuwa yadda aka san ana auren 'yar kowa ba wata rigima, haka aka yi na wannan ya ta Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah sabbata a gare shi. Ita wannan ya ta annabi Nana Fatimatu, tare da uwar gidansa ya haife ta, wato Khadija radiyallahu anha. Duk dai kuna tune da labarinta tun farkon labarinmu na bayyanar musulunci. Kuma ga wani babban abin tunawa game da wannan ya ta annabi Nana Fadima radiyallahu anha, ita ce fa kuma ta haifi Alhassan da Hussein, Da Muhassin da waɗansu mata. To yanzu bari mu koma ga labarin jihadi. Banda yaƙin Badar da na Sawiki, babban yaƙi wanda ya bi shi wanda ya kamata mu ba da labarinsa cikin wannan takaitaccen littafi shine yaƙin Uhudu. Mun gaya muku abin da ya gudana ga ayarin fataken Maka masu dawowa daga ƙasar Sham, da yadda waɗanda Annabi ya sa dako suka yi faɗa da su, da aka hana su ruwa, har Annabi ya yi fushi da mutanensa da suka aikata haka. To saboda haka ne fa ran da manyan Maka suka taru a ɗakin su na shawara, sai suka kulla cewa duk ribar da ayarinsu za ta samu a kashe ta ga sayan kayan yaƙi na zuwa ɗauko fansa. A cikin manyan da suka taru kulla wannan shawara ta ɗauko fansa, ga su Zubairu ibni Mud'imu, ga su Safwan ibni Umayyata, ga su Ikrimatu ibni Abi Jahali, ga su Harisu ibni Hisham, ga su Huwai Dabu ibni Abdul Uzza. Kai gaggagaggan Maka duk ba wanda yake baya. Manyan gari suna cikin wannan shawara. Magana ta zo akan kada dai a yarda mata su tafi wannan fagen fama kamar yadda suka ce suna so. Da jin haka sai Hindu uwar gidan sarkin Maka Abu Sufyan, wadda muka baku labari, ta ɗaga muryarta da faɗa ga masu shawarar a hana mata zuwa. Ga abin da ta ce: Sa'ad da za a yaƙin Badar, mata sun shirya su bi mazansu har fagen fama, amma suna isa Juhfa sai aka mai da su gida, tilas wai kada su fita. To duk ku sani, a wannan karo ba mai hana mu zuwa fagen fama. Saboda haka tilas a wannan yaƙi na Uhudu, kafiran Maka a har da matansu suka taho Madina su yaƙi Annabi. Sarkin Maka Abu Sufyan yana tsakiya, kewaye da shi ga runduna iri irin wadda Larabawa suka rabu da ganin irinta. Banda mata dai, barade mutum 30 ke cikin rundunar, wato 3,000. Ga dawaki ingarma guda mai tan ana jaye da su, ga jakai 30, wato 3,000 su ma suna ɗauke da kayan faɗa da kayan abinci. Barade nan tafe suna kirari, suna kiran sunan gumaka. Banda wannan rundunar ta maza, ga Hindu kuma a can tare da rundunar mata. Maza kuma ba kamar ba damar nuna tsoro, duk suka dirkaki Madina, wai za a kashe Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah tabbata gare shi. Ga sunan, ga sunan, ga sunan, har wani dutse da ake kira dutsen Uhudu, mil kamar 5 rabonsa da birnin Madina. A nan sarkin Maka Abu Sufyan ya kafa mashinsa. Aka shiga shaya daga. A gefen dama suka kafa Halidu ibn Walid, Khalid ibn Walid. A gefen hagu ga Ikrimatu ibn Abi Jahali. Wannan al'amari kun ga ya faru ne tun gabanin musulunci. Kun ji abin da ya gudana game da labarin kafiran Maka. To yaya labarin Annabi? Dama da Annabi Muhammadu tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya sami labarin cewa ga kafiran Maka nan gaba ɗaya sun zo halaka su, sai ya tara jama'arsa ga shawara kamar yadda ya saba. Duk aka yarda da fita a tsare kai. A ran da aka shirya fita, Annabi ya shiga gida bayan sallar la'asar. Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru suka bi shi, suka tafi suka taimake shi yin ɗamara. Ya jawo kan sakalinsa ya rataya a kafaɗa, ya fito waje. Allahu akbar! Shawara ta kulle kenan, wato shawara ta kulle kenan. Afdalul mursalina ya yi ɗamara, kowa ya je ya kama shiri. Kun tuna a farkon hijirar Annabi zuwa Madina, mun ba ku labarin cewa Annabi Muhammadu ya iske a Madina da wani gwarzo kuma sarki, wai shi Abdullah ibn Ubay ibn Salul. A lokacin shi ne kamar sarkin Yahudawa.
Na Madina. To, zuwan Annabi Muhammadu fa, tsira da 'yancin Allah su tabbata a gare shi, ya dushe shi. Saboda haka sai ya zama gashi kamar tare da Annabi, amma zaman munafinci yake yi. Tsaya ku ji munafinci. Sa'ad da Annabi Muhammadu, tsira da amincin Allah su tabbata a gare, ya yunƙuro zuwa tariyar kafirai a dutsen Uhudu, ya taso da runduna ta barade mutum 1000 tak. Da ita ya fito zai tari rundunar sarkin Maka ta barade mutum 3000. Shi wannan sarki na Yahudawa da muke ba da labari, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, da jama'arsa suna cikin rundunar Annabi kamar abin aminci, kamar masu cikawa ne ga alkawarin can nasu da muka gaya muku tun zamanin hijira. Allahu akbar! Ashe fitowar ta Yahudawan nan babban munafinci ne. Ana cikin tafiya an tasamma Uhudu inda za a gamu da sarkin Maka, sai Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ware shi da jama'arsa barade 300 suka mazaya. Wannan shi ya nuna wa abokan gaba kamar rundunar Annabi ta fashe ne. Kaji tacaccen munafinci kullalliya. Ta haka Annabi Muhammadu, ya da amincin Allah su tabbata gare shi, da ya fito da mutum 1000, sai ya koma da 700 kaɗai. Wato mutum 700 kenan suka fuskanci mutum 3000, wato Talata. Wannan al'amari duk bai girgiza Annabi ba, sai suka ci gaba aka shaye dagar gwarzo. A tare da wannan daga sarkin Maka, a tare da wannan daga a tare da wannan, wato bayan rundunar sarkin Maka, ga uwar gidansa Hindu a tsakiyar rundunar mata da muka ce su matan suke yi wa mazansu kiɗan dundufa, suna yi musu waƙa da harshen su Larabci. Ga abin da suke cewa: Waihan bani Abdudari, waihan hamatal adibari, larban bikallin battari. A shiyar dagar musulmi kuwa ga Annabi Muhammad, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yana kewaye mazajensu, yana kewaya mazajensa, yana yi musu huɗuba, yana gaya musu cewa nasara a gare su take, amma fa da sharaɗi sai in sun yi haƙuri kuma sun bi umarni. Daga nan Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya zare kansakalinsa, ya ɗaga shi sama, ya ce: "Wa zai karɓi wannan kansakali nawa ya kuwa riƙe shi da haƙoƙinsa?" Daga nan sai wani barde na musulunci, wai shi Abu Dujanata, ya zabura ya ce wa Annabi: "Menene haƙoƙinsa, ya annabin Allah?" Annabi ya ce: "Ka yaƙi abokan gabanka da shi har ya hannu." Daga nan Abu Dujanata ya sa hannu da ladabi ya karɓi kansakalin, gaya wa jini, gaya wa jini na wuce. Ya shiga fagen fama da shi, aka fara karo. Daga nan na bar muku sani, wanda duk ya zaburo sai ka kai ƙasa, sai dai ka ce kansakalin ke aiki da kansa, sai ka ce kansakalin ke aiki da kansa, ba hannun wani yake ba. Sayyidina Ali kuma, zakin Allah mai rinjaye, Aliyu dan Abi Talib, yana can shi ma yana ta nasa aiki fagen fama. Ya ruɗe Annabi kuwa, su abin na manya ba dama. In abu ya ruɗe sai Annabi ya yi kabbara, Allahu akbar. Musulmi na ji duk sai su karɓa masa Allahu akbar. Kafirai na ihu, musulmi kuwa suna takabbara. Abokan gaba na kiran sunayen gumakansu, musulmi kuwa na kiran sunan maɗaukaki sarki Allah.